Ta fito da wannan tsari ƙarƙashin sabuwar ma'aikatar kula da kiwon dabbobi. Shin kana ganin wannan tsari zai taimaka kuma ku makiyaya za ku iya karɓar sa hannu biyu?
Eh, tabbas idan da gwamnatin tarayya za ta yi yunkurin yin hakan kuma a ce ta tabbatar da hakan, kuma kaga mu makiyaya za mu yi na'am da wannan shirin kuma za mu ji daɗi, saboda idan aka ce yau gashi an samu wani guri musamman an killace shi wanda kawai ba abin da ake yi sai dai a kiwon dabbobi ba tare da wani ya je ya yi wani abu a gurin nan, wannan kawai an killace shi na musamman na kiwon dabbobi musamman ko ce na makiyaya ne. To kaga ai za mu ji daɗi, kuma a nan cewa za mu tabbatar cewa kaga a nan gwamnati ta san da mu, kuma duk wasu matsalolin da ya kamata a ce ko a ce sun taso ma dabbobin mu, kaga nan ta ke ba tare da wani matsala za a tunkari gwamnati kai, kuma an gwamnati ta san inda ta killace ma manoma makiyaya, za ta je ta ɗauki mataki duk abin da ya dace akan abin da wani matsalan da ya taso.
To kamar wane shawarwari kuke ganin ku a matsayinku na makiyayan, tunda an ce da ɗan gari akan ci gari, za a yi la'akari da su kafin aiwatar da wancan aiki, tunda babban aiki ne da ake sa ran a aiwatar da shi a matakin ƙasa baki ɗaya, kasancewar wasu Fulanin akwai waɗanda takamaimai ba za ka ce ga garinsu ko kuma jihar su ba saboda irin wancan tsarin kiwo da aka daɗe ana yi tsawon shekaru.
Gaskiya ne, eh to ai saboda kaga kamar mu Fulani misali, ai kaga babu da za a ce kowane Bafulatani makiyayi ka san ga jihar shi ko ga inda ya fito, saboda babu irin wannan tsarin da za a ce yau gashi waɗannan Fulani an samu masu gurin da za su je su kiwo, kuma a ko da lokaci aka tashi nan za a zo a same su. To kawai abinda kaga a wancan sai dai ko a nan yau muna wannan gari, gobe muna wancan jihar, yau muna wancan daji, gobe muna wancan daji. Kaga babu yadda za, kuma dole ne yasa muka tsinci muka a cikin wannan haka muka taso muka tar da iyayenmu da kakanninmu, kuma mun dora a kai. Babu wani kiwo wani abin da za a ce yau ya zo a zamanance ko a ilimance. To kaga idan aka ce an fito da wannan tsari a yanzu, muna ganin kamar za mu samu sauƙi, kuma insha Allahu za mu samu abin da muke so.
Kenan idan za a samar da wannan guri, kuna buƙatar a samar da tsarin da za a sami ruwa na dindindin da ciyawa na tsawon shekara ba tare da yankewa ba kenan?
To misali dama ai ko kamar da na gama a baya, kaga ni kai na ni dinan da nake da maka muke magana nan da kai, har gurin da aka misali aka killace shi, aka shuka ciyawa, aka yi mata ban ruwa, kuma aka misali kamar dam haka, amma dai kamar mashaya dai haka dai, ga ruwa ga kuma gurin da aka killace aka shuka ciyawa ana bata ruwa. Duk waɗannan abubuwan a baya lokacin waɗancan ƙungiyoyi duk na je an ga na an kai ni, na je na mun je samina, mun je filani, mun je wa duk mun je, na ga irin waɗannan abubuwan abun ci na ci gaban nan.
To amma batun aiwatar da shi fa a wancan lokacin?
To a zahirin gaskiya an yi yunƙurin yau za a ce za a yi, to gobe za a yi, ga yanan dai aka yi muka yi ta tafiya, aka yi muka ta tafiya dai, da ƙarshe dai Allah bai tabbatar da wannan abun, domin ka san komai sai Allah, duk son ka da abun Allah bai yi ba, ba zai yiwu ba.
Kenan kuma kuna son wannan tsarin a matsayin ku na Fulani makiyaya?
Gaskiya muna son wannan tsarin domin muna zai taimaka mana gaskiya hakika.
Malam Sama'ila Suleiman kenan, sakataren ƙungiyar Miyetti Allah reshen ƙaramar hukumar Doguwa ta jihar Kano, da ke faɗin cewa su fa dama can a shirye suke wajen ganin sun karɓi sabbin dabarun kiwo na zamani, illa iyaka dai ƙalubalen da suke samu na aiwatar da shawarwarin da aka bayar wa mahukunta, inda suka yi ƙalubalen cewa mafi yawanci shawarwarin fa iyaka takarda suke tsayawa ba tare da an aiwatar da su ba domin amfanar su makiyayan. Domin saurare, kada a shafa, ana tare da shirin Babban Goro daga nan Himma Rediyo mai yaɗa shirye-shirye a kan mita 91.1 zangon FM da ke Kano. Kazalika, kuna damar sauraron mu a ko'ina kuke a faɗin duniya a shafinmu na intanet www.himmaradiotv.com, ko kuma ku kalle mu kai tsaye tare da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Kazalika, kuna damar bayyana ra'ayoyinku ta hanyar turo mana saƙo ko kuma saƙon murya a manhajar nan ta WhatsApp a kan lambar waya kamar haka: 070.
84447243.
A mai gida, waɗannan donkwala-donkwalan kajin fa. Amma kamar ba wajen da ka saba siyowa ba.
Uwar gida, ai wannan daga kamfanin So Fresh Chicken and Fish ne.
So Fresh kuma?
Eh, So Fresh Chicken and Fish wani katafaren kamfani ne da ke sayar da dankwala-dankwalan kaji da kifi a gyare kuma a tsaftace kamar yadda kike ganin su. Wani abin sha'awa kuma, kajin So Fresh Chicken and Fish na da ɗanɗano da zaƙi kamar na kajin Hausa.
Gaskiya So Fresh yayi.
Ga masu buƙatar na amfanin gida, taron buki, walima, gidajen abinci da otel, har ma da masu sana'ar gashin kaji za su iya haɗin gwiwa da katafaren kamfanin So Fresh Chicken and Fish domin karɓar ɗanyen kaji a kan farashi mai sauƙi. Kana a kawo muku har wurin da kuke buƙata a kyauta, wato free delivery, ta hanyar kiran lambar waya kamar haka: 08183461162, ko kuma kai tsaye a ziyarci ofishinsu da ke lamba 2 Husnu Plaza, Sharaɗa Phase 2, kusa da girman Al Ihsan, ko kuma shago mai lamba 2 Sosai Shopping Complex, Gwarzo Road, daura da rafin Ɗanana a unguwar Rijiyar Zaki, duka a garin Kano.
So Fresh Chicken and Fish naku ne domin sauƙaƙa wa iyali da gidajen abinci.
To ma saurare, barkanmu da dawowa kai tsaye. Kuma bayan dawowar tamu, bari mu kai ga alawa irin ta da domin tattaunawa da wani dattijo mai kimanin shekaru sama da 80 mai suna Haruna Muhammad, wanda aka fi sani da Baba Aja, wanda ya ba mu tarihin asalin samuwar labi a ƙasar Hausa da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma irin salon da aka rinka bi sannan a hankali har aka kai an kusan cinye labin baki ɗayansa. Haruna Muhammad Aja ya bayyana mana cewa tun a lokacin yana da fararen sawunsa, ya san lokacin da labi guda ɗaya tal shanu sama da 100 za su iya wucewa a jere, har aka kawo wannan lokaci da kusan za a iya cewa batun labi a arewacin wannan ƙasa sai dai kawai a ce lahaula. Da ke faɗin cewa muddin dai fa ana buƙatar zaman lafiyar da kwanciyar hankalin tsakanin manoma da makiyayan, to babu wata wata face dai gwamnatin ta koma ta yi mi'ara koma baya wajen dawowa da makiyayan labukansu ko kuma samar musu da wuraren kiwo na zamani, ta yadda za a zaunar da su da dabbobinsu su gaba da sana'o'insu a wuri guda.
Haruna Muhammad, na aka sani da Baba Aja. Na zo yana da shekara 86.
To akwai rigimar manoma da makiyaya, an ɗauki tsawon shekaru ana ganin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, yanda kowane ɓangare yake ganin ɗayan yana shiga haƙƙinsa. Dama can hukuma ta ware labi ne daban, gurin noma daban, ko kuma abin yake?
To mu dai a lokacin mu mun san dai akwai labi wanda aƙalla aƙalla ƙasara shanu kamar 100 za su jeru banga-banga suna tafiya ba tare da an takura masu ba. A wannan lokacin sarakuna a wannan lokacin tunda ba talakan da ya isa ya ci labi in ba tare da hukuma ba, babu shi. Sai yana tafiya ta tafiya ta tafiya, sai zama na labin tun ana a ci kaɗan a ci kaɗan a ci kaɗan a ci kaɗan a ci kaɗan, sai ya zama na labin ma wani gurin ma babu shi. An sarakunan na da na yanzu ba iri ɗaya ba ne.
To ɗazu kana magana cewa babu talakan da ya isa ya ci labi sai da hukuma.
Sai da hukuma.
Ya aka bi, wane hanyoyi kuke ganin an sauɗe har labin ya zama babu shi?
Eh to, a nan da yake muna yara wani lokacin ba mu damu da labi ba. Inda mu dai gonakin ba bakin labi suke ba, a tsakiyar jeji suke. Amma kuma muna bin labuka sai mu ga yau, gobe, jibi, sai mu ga hanyar da tana ƙanƙance a wancan a lokacin nan ba ma samun makarantar boko ba. Kama ake a sa yara a makarantar boko. To mu a lokacin nan ɓoye mu ake yi, a wani lokacin ɓoye mu ake, ba mu san makarantar boko ba.
Kenan kana ganin zargin da Fulanin suke cewa an haɗa kai da ɓangaren sarakunan gargajiya da manoma da wasu masu ruwa da tsaki a gwamnati an cinye musu labi, kamar akwai ƙanshin gaskiya kenan?
Wannan gaskiya ne. Dan ne tabbata labi, na tabbata labi a wani lokacin Allah za ka samu dabba ta kai 100 haka za su jera a reras a wani lokaci.
A jere wata bata taɓa wata.
Wata bata taɓa wata ba. To amma tafiya ta tafiya sai ya zama labin ma ina yake. An gudu na yi rigima tsakanin manoma da masu shanu. Na yi noma na sha wahala, kai kuma ka zo ka turo shanu a cikin ka, na zo iske ana mana shi, ka ga sai na ƙarfi na ƙare. Dan ban saurara ba a wani lokaci. A gani? Saboda haka wannan duk da inda gwamnati ta ɓillo yanzu, da wuya a ce za a mai da labi irin da. Saboda jama'a yanzu sun yawa, ba irin da ba ne.
To.
To amma idan ko da a ce ba a maida lafin irin da ba, wani hanyoyi kake ganin ya kamata a bi a ce an sassauta irin waɗannan rashin fahimtar juna ɗin?
Ai ba wani a buɗa masa hanyar su kawai ya fi sauƙi. Yanzu ma misali, ma wani misali. Ai kaga akwai wani hanya a nan Kano, tsakanin cikin birni zuwa har da magaran, hanya ce ɗoɗar. Wannan ma na santa tunda an taɓa zuwa da ni sau ɗaya. Jakuna za a gani sama da jakai 80, 100 sun yi ari, an to su gyaɗa su an guri an to Kano. Za a kwana 30, 40 a kan hanya, a je nan a zango, a yi nan a zango. Amma yanzu ina labin? Duk ya zama gidaje yanzu. Babu labi, babu zancen ma hanya, ya zama sai da tarihi yanzu. Amma na samu na taɓa zuwa kusan shekara 5. Na ma manta ma hanya ma gaba ɗaya yanzu. Amma da ai hanya ce ɗoɗar wannan masu kawo gyaɗa daga ina zuwa cikin birnin Kano. Ga dai tafiya a Kano ma gashi tsakanin hanyar nan ga ta nan ta bi daga cikin birni, ita ce take ta su Sharaɗa ta tafi ga nan ɗoɗar ɗoɗar har zuwa wajen abin ne wajen da magaran abin ne tafi can. Duk labi ne gashi nan, masu jakuna ne suke fatake suke bin hanya. Amma yanzu da tafiya ne yanzu kwana kawai ba a ya gane gurin ba saboda ya zama gidaje. To haka labi ma yake yanzu. Jama'a sun yawa sun cinye labi. A buɗa Fulani hanyar su shi ne za a zauna lafiya.
Wasu suna ganin kamar tun da zamanin ya zo, kamata ya ce abu zamani, Fulanin su koma su rinƙa kiwo a gida a zaune, a ware musu wurare kamar kangwaye da ake yi a cikin birane, su ma su rinƙa kiwon sa iyaka nan ba sai sun yi wannan yawo ba.
Sai wani na da shanu 100, wani na shanu 80, wani na shanu 200, wani na shanu 300. Ina filin, ina gurin da za a ware mana a yi noma a gurin? Babu, babu. Kuma noma a guri ɗaya ba zai yi ba, kiwo a guri ɗaya Fulani ba zai yi ba. Dole sai sun yi ƙaura. In guri ba ruwa ba ciyawa, an ga ba kiwo kenan. Kuma me za a ke tafiya kudu, akwai ruwa akwai ciyawa, ka gani. Amma munan arewa ba gurin noma, ba gurin kiwo, ba gurin ruwan da dabbobi za su yi kiwo, babu ciyawa, babu guri ya bushe.
Sai damuna.
Sai damuna. To ya ce kai ba za ka kiwo sai damuna, na zai yi ba zai yi ba. Kuma gwamnati ya gaskiya yanzu ba za ta iya samun daji ta sare. Yanzu ga jeji na ko'ina. A maimakon ta je ta dinga sare bishiyoyin nan, ana barin manya-manya bishiyoyin da za su sun yi kiwo su huta. A sa wannan abin da take nomawa tana jan ƙasa. Ana yayyafa wata ciyawa da na suna yayyafawa, suna yayyafawa. Idan ta haɗu a ce kudu a samu kamar 100, haka arewa haka gaba, dabba in ta kiwo ta kiwo ta zo ta huta. Shine kawai. Amma wallahi in gaya ma gaskiya, to wannan Fulani ba inda za su je, ba ruwansu da rigima da manoma.
Kana ganin gwamnatin ita za ta sama musu waɗannan wuraren kiwon na zamani idan ana buƙatar su kenan?
Kwarai da gaske, in ba gwamnati ba, ba wani mai kuɗin zai wannan. Ai ba zai ba, dole sai aikin gwamnati.
Baba, wanne shawara za a ba su manoma da makiyaya ɗin wajen ƙoƙarin ganin an zauna lafiya a
Ai an zauna lafiya, in nake gaya ma, a sare da samu daji a sare. A zuwa dinga yafa wannan abin na ciyawa na yafa ko ina baza mutane. Ka gani in damuna ta faɗi ta ciko. Ba ko wace irin ciyawa ma fitowa za ta yi. Ga su ƙiri-ƙiri nan da abincin dabbobi ne. Ni na ga bai dace ba inda za shi. Ga ruwa ga abinci. Kuma ruwa da ruwa da ga dam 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 ɗin nan da gwamnati ke yi ga su nan. Duk a ɓalle a dinga koro su suna shan ruwa su tafi daji su je Allah ba ka taɓa jin tashi hankali ba.
To Malam Haruna Muhammad lakabin Baba Aja, muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara shekaru masu albarka, ya kuma ba mu lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a ƙasar mu Najeriya. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin na Babban Goro. Da haka madadin dukkanin abokanan aiki, musamman ma dai Ummul Khair Abubakar Ungogo, Rukayya Sani Abdullahi, Sumayya Abdullahi, har ma da Fatima Yasduma. Muhammad Sani Sakafa shi ke taimakawa wajen sarrafa mana na'ura. Ni da na gabatar da shirin, sunana Abdullahi Sani Doguwa, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin shugaban tashar Malam Kabiru Garba Haruna Sheka nake cewa saduwar alkhairi.